Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun dame ni da tambaya. A lokacin kowa ya tsorata saboda 7 na dare ya ci. Sai SS suka ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kun dame ni da tambaya. Haka dan uwana ya je ya kai wannan kuɗin. Lokacin da zai tafi sai ya gaya min wata kalma da ta girgiza ni. Na ce, "Kai min ragi." Sai ya ce min, sai ya sake min text cewa ya bar kuɗin miliyan 5, amma in cire 100,000 na ta baya, miliyan 4.
Tsakani ga Allah, tsakani ga Allah, ya kamata wannan baiwa Allah a bi mata haƙƙinta. Domin na ga wasu sun fito sun fara kare wannan mutumin da ya kashe Hanifa. So kuma ku sani za ku mutu ku je ku da Ubangiji. Yawwa. Kuna cewa wai ba halinsa bane ba, mutumin kirki ne. Mutumin kirki ne aikata wannan ne mutumin kirki? Haka ake mutumin kirki? So faɗin Ubangiji, yanda Allah ya faɗa a yi mai haka. Yawwa, wanda ya kashe wani a kashe shi. Wanda ya kaza kaza gashi nan. Idan kuma a misali yanzu ku da kuka fito kuna kare shi, so kuma Allah Ubangiji yana nan yana kallon ku, kuma za ku haɗu da fushin Allah subhanahu wata'ala. Wannan baiwa Allah a bi mata haƙƙinta. Sannan matarsa da ta anshi yarinya ta ɓoye, ya kamata a nemo matar shi mai garkuwa da mutane. Abadan Allah. Duk uba na gari, duk uba na gari, kamar yadda zaka so ‘'ya'yanka, so ya kamata a nuna wannan yarinyar ƙauna, a bi mata haƙƙinta. Kuma insha Allah da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Hanifa tana can makarantar Annabi Ibrahim. Sannan kuma ina so dan Allah dan Annabi shugabanninmu abu wannan case ɗin, domin za a iya zuwa kwana 2 ka ji labarin ya tafi kenan. So za mu bi labarin nan sai mun ga abin da Allah ya yi. Yawwa, a bi mata haƙƙinta. Wannan mutumin azzalumi ne. Makaranta, a ce makaranta yanzu ma ba zai yi aje ba. Shi yasa kun ga tun da muke, ni ina kishin ƙasa na ne, ni kishin ƙasa na yasa nake wannan abubuwan da ke faruwa. Saboda na farko bari ku ji, tun da nake a nan Germany ban taɓa ganin wani ya je ya kashe wani ba, ko haka kawai wani ya je ya sace ɗan wani ya je ya ce a bashi kuɗi, ko ka je ka yi rape. Ban taɓa ganin an yi raping ko an sace wani ba. Kuma Turawa, mu da muna yara muna ganin Turawa kafirawa ne da sauransu, ba sa yin wannan abin, suna jin tsoro saboda idan ka aikata aka kama ka, hukuncin da za a ma yana da yawa. So yanzu bari in bada misali, akwai waɗanda za su ga an yi interview da mutum, yanzu wannan ya anshi kuɗi 6 miliyan. So wani yana nan bai da ₦10,000 aljihunsa, sai ya ga wannan mutumin an ba shi miliyan 6 kuma ya kashe yarinya, kuma Allah kaɗai ya san abubuwan da ya mata, shi kuma bai da ko sisi. To shi ma ba abin da zai fara tunani, zai fara tunanin ya fara dubawa hagu da dama, wata yarinya ce zai je ya kama ya sace, shi ma a bashi wannan kuɗin. Inda a ce an mutum ya laifi an kama shi, an hukunta shi, an race mutum, an mai wani abu ko an zare mutum, ba zan ma faɗa ba ka ce na yi batsa. So abin da nake so shine ya kamata a ɗauki mataki. Rashin ɗaukan mataki ya sa mutane suke yi. Yau inda a ce yanzu interview no aka yi, an yi interview da yawa, kuma ba abin da za mu ce hukumar 'yan sanda, hukumar 'yan sanda na Najeriya na yanzu ba ƙaramin ƙoƙari suke ba, musamman ɓangaren DSS, ɓangaren farin kaya, kuma kuna mugun ba da gudunmawa. So dan Allah, dan Allah, dan Annabi, alƙalai kuma gare ku wannan ƙalubale ne. Idan yau ya faru da ɗan wani, zai iya faruwa da naka, ya za ka ji? Sabo wannan mai wa Allah ɗanta guda ɗaya kenan, wannan yarinyar Hanifa ba taɓa yiwa ba sai wannan. A tausaya mata dan Allah jama'a, kuma mu tausaya mata. Mu ma nema muke, ba mu da shi. So Allah Ubangiji ya ba mu, kuma Allah Ubangiji ya ji kan Hanifa, Allah Ubangiji ya sa ta huta. Yawa, kuma ke mahaifiyarta Allah Ubangiji ya baku wanda ya fi wannan ma. Sai an jima.